Farin jakada, gwamnan Yobe gwanina, farar aniya ita ce laya, mai malaka ce gwarzo.
Inda ranka ka sha kallo. Muna muku lale marhabin da sake saduwa da kasancewar mu tare a wani sabon shiri na In Rana Ta Fito, Tafin Hannu Bai Iya Kare Ta. Shirin da ke bayyana managartan ayyuka da jihar Yobe ke samu, musamman ma a ƙarƙashin gwamnatin Mai Mala Buni, wadda ke shugabanci a wa'adi na biyu. Tun daga shekarun 1991 ne aka ƙirƙiri jihar Yobe, kamar yadda kuka ji a shirin da ya gabata, kuma ta samu jerin gwamnoni da dama, wadda a yau za mu muku bayani dalla-dalla akan jagoranci da kuma gwamnonin da suka mulki jihar ta Yobe ya zuwa yanzu. A shekarun 1991 ne AIG Sani Daura Ahmad ya fara gwamna a jihar Yobe bayan cire ta daga jihar Borno. Daura Ahmad dai ya yi mulki ne daga shekarun 1991 zuwa shekarun 1992 a lokacin mulkin Janar Ibrahim Babangida. Sai kuma Sanata Bukar Abba Ibrahim ya karɓi mulki daga hannun Sani Ahmad Daura a farkon shekarun 1992. Bukar Abba Ibrahim ya yi mulki ne na tsawon shekara ɗaya zuwa shekarun 1993 a lokacin da aka hamɓarar da gwamnatin ƙasar. Sai kuma AIG Daba Aliyu CON MNI ya yi mulkin jihar Yobe ne na fiye da shekaru 3 tun daga shekarun 1993 zuwa shekarun 1996. AIG Aliyu ɗan sanda ne wadda ya mulki jihar a lokacin gwamnatin Janar Sani Abacha. Baya ga haka, Group Captain John Ben Kalio ya riƙe gwamnan jihar Yobe a tsakiyar shekarun 1996 zuwa shekarun 1998. Sai kuma Kanar Musa Muhammad da ya mulki jihar Yobe na ɗan lokaci kaɗan bayan da Captain John Ben Kalio ya bar mulki. Muhammad ya sauka a shekarun 1999 bayan da ƙasar ta da daga mulkin farar hula, wato a dimokuraɗiyyance. Bukar Abba Ibrahim shi ne ya sake karɓar mulki a shekarun 1999 bayan da aka zaɓe shi. An zaɓi Bukar Abba Ibrahim ne na tsawon shekaru 8 a ƙarƙashin jam'iyyar nan ta ANPP wadda ta faro da APP. Daga bisani ta koma NNPP a shekarun 2003. Mamman Bello Aliyu, wadda ya karɓi mulkin jihar a hannun Bukar Abba Ibrahim, ya yi gwamna na tsawon shekaru 2 kafin ya rasu. Mamman Ali ya rasu ne a shekarun 2009 a wani asibiti na ƙasar Amurka. Gaidan ya ɗare kujeran gwamnan jihar ne a shekarun 2009, inda ya ƙarasa wa'adin da Mamman Ali ya faro na shekaru 2 kafin ya zarce daga baya. Bayan haka aka kuma zaɓe shi sau biyu har zuwa shekarun 2019, inda gwamna Mai Mala Buni CON ya zama gwamnan jihar a shekarun 2019, ya kuma ƙara samun zarcewa a shekarun 2003, wadda yanzu haka shi ke riƙe da kambun mulkin jihar ta Yobe, wanda a yanzu gwamna Mai Mala Buni shi ke riƙe da kambun jihar ta Yobe. Sannan kuma jihar ta kasance daga sahun manyan jihohi da suke fama da ƙalubale na mulki, musamman ma da ta'adin Boko Haram ya shafi gwamnatin. A yanzu haka gwamna Mai Mala Buni shi ke riƙe da kambun mulkin jihar Yobe, wanda a halin yanzu ya shiga sahun shugabanni da suka mulki jihar suka kuma zarce. Hakan na zuwa ne duk da irin ƙalubalen tsaro da jihar ke fuskanta na hare-haren ƙungiyar Boko Haram, amma hakan bai disa shi irin managartan ayyuka da ci gaban ƙasa da gwamnan ke samarwa a faɗin jihar ba. Jihar Yobe dai ita ce ta biyu da take shan fama da hare-haren ƙungiyar Boko Haram tun daga baya zuwa yanzu, baya ga Borno. Jihar Yobe ta kasance ɗaya tilo wadda take ƙoƙarin ganin ta magance matsalolin da suka shafi hare-haren ƙungiyar Boko Haram. A gwamnatin Mai Mala Buni an yi ƙoƙarin samar da ababen more rayuwa baya ga ƙoƙarin samar da tsaro wajen hanyar da aka samar da ingantattun motocin yaƙi ga jami'an tsaro da kuma samar da wasu waɗanda ke taimakawa tsaron 'yan asalin jihar. A shiri na gaba za mu taɓo daga cikin managartan ayyuka ɗaya bayan ɗaya da gwamnatin jihar Yobe ta daso wadda kuma take samar da shi ga al'ummarta. Sai a tara a shiri na gaba na In Rana Ta Fito, Tafin Hannu Bai Kare Ta. A madadin ni da na shirya na gabatar, Umar El Faruk Ahmad, sai kuma Muftawu Aminu da ya tace shirin kamar yadda kuka kalla kuka kuma saurara, nake cewa maɗu a shiri na gaba na In Rana Ta Fito, Tafin Hannu Ba Iya Kare Ta.